Bismillahir Rahmanir Rahim. Gidan Aro, kashi na 44. Gyara ko a musulunci yana da kyau. Duk abin da kika san zai sa mijinki ya ji daɗi, ya kuma samu gamsuwa da ke, matuƙar bai kauce wa shari'a ba, sannan baya cutarwa. Kina iya amfani da abinki don ki gyara gidanki. Abu na gaba, ki girmama iyayensa, mahaifiyarsa, ‘yan uwansa, ki nuna masa su ma naki ne. Abokiyar zamanki ki zauna da ita zuciya ɗaya da alkhairi. Sadiya ta sadda kanta ƙasa tana ɗaukar karatun Antilarai kamar malama da ɗalibi. Antilarai da ta kula kunyarta take ji ta ce, ki saki jikinki da ni, ki tambaye ni duk abin da baki gane ba. Ni da Allah ya bani ya, ai haka zan zauna da ita in buɗe mata komai. Kafin ta sani a wani wajen ni zan koyar da ita ta hanyar da ya kamata. Tunda Allah bai bani ya ba, ke kuma ga kinan ya bani. Ki saki jikinki, kin ji ko? Babu wata kunya. Yanda zaki inganta rayuwar aurenki nake ƙoƙarin fahimtar da ke. Kin ji ko? Maza ki tashi ki je ki wanke fuskarki, an jima za mu ci gaba. Ta jinjina kai a hankali kafin ta miƙe ta nufi banɗaki. Anti Lare ta bi ta da kallo, fuskar ta ɗauke da murmushi. Ta ɗau alwashin kafin Mu'azzam ya ɗauki matarsa sai ta gyara masa ita tsaf, irin gyararrakin da suka cancanta ta samu, kama daga wanda idanu ka iya gani har ma da wanda idanu ba zai gani ba. Washe gari aka sallami Asad, sannan Mu'azzam ya karɓi takardun gwajin DNA da aka yi. Sai dai sakamakon bai yi daidai da ƙwayar halittar Musaddiq ba. Hakan na nufin hula ba ta Musaddiq ba ce. Sosai hakan ya sa zuciyar Mu'azzam yin sanyi, sai dai ya rasa dalilin da ya sa ya kasa samun cikakken nutsuwa akan sakamakon gwajin. Bai san dalili ba, amma can ƙasan zuciyarsa yana jin bai yarda da sakamakon ba. Ya sauke ajiyar zuciya a hankali yana mai furzar da huci. Lokaci guda ya saka abin goge allo yana goge doguwar kibiyar da ya ja daga hoton Danja zuwa Bad, da ya rubuta da alamar tambaya. Daidai lokacin kuma Yusuf da Malika suka shigo. Makar ya ɗauka ya zana a allon, ya sake rubuta abin da ya goge. Malika ta yi masa ƙuri tana dubansa. To ko dai bai yarda da sakamakon gwajin ba ne, ko dai shakku da kokanto ya fara. Ba ta kai ga nemo amsar ba, ta ji muryar Yusuf na faɗin sa, me Bat yake nufi, if I may ask? Ma'azam na fuskantar Allah yana karanta hotunan da ke makale a jiki. Ya ce ba da jimawa ba za mu gano wane ne Bat, amma yanzu sirri ne. Ya ƙara yana mai jiyowa haɗi da tsare su da idanu. Yusuf ya ɗan yi gyaran murya ya ce, sa, akwai wani aiki da zaka ba mu akan Bat ne? Ya tsare Yusuf da idanu yana karantarsa, kafin ya ce a yanzu akwai wasu mutane a cikin department ɗin nan da suke lalata mana aiki. Kuma dole ne mu nemo su don su fuskanci hukunci. Yana magana yana duban Malika da zuciyarta kamar bata wajen. Kana ganin ta zaka fahimci tana cikin tsananin tsoro. Ma'azami ta ko zuwa gabanta, idanunsa kar a kanta. Ke ce zaki kula da wannan ɓangaren. Sai da ta ɗan firgita kafin ta ɗago tana dubansa. Sa, Ma'azami ɗan gyara tsayuwarsa ya ce lafiyar ki kuwa? Saurin sai ta kanta ta jinjina masa kai. Lafiya ƙalausa. Shi ma ya jinjina kai yana duban hannunta mai ciwo da aka harba. Ya jikin naki? Ta ƙaƙaro murmushi cike da jin daɗin ya tambayi ciwonta. Lokaci guda take duban hannun, kafin ta ce na warke sa, kuma a shirye nake da na fita wani aikin. Ya jinjina kai ce kin ji abin da na ce kenan. Ta yi saurin dubansa sai kuma ta dubi Yusuf da ke tsaye a gefe ya naɗe hannayensa yana kallon su. Saurin girgiza kai ta ce afuwansa, ka ce wani abu ne? A kan Bat, ya amsa mata yana tsare ta da ido, wanda ya kuma sa ta razana. Na zaci ka ce sirri nesa, ta faɗa a ɗan dabirce. Na canza shawara. Bat wani ne a department ɗin nan da yake aiki tare da masu laifin da muke nema. Bat ɗan leƙen asirin Danja ne a cikin CID. Kuma in muna so mu kama Danja sai mun kama Bat tukunna, don shi ne zai mana jagora zuwa ga Danja. Ya ɗan so mataka kaɗan yana zagaye ɗakin kafin ya tsaya jikin wani tebur da Malika take tsaye a gefe. Zuciyarta sai tsinkewa take. Sai da Ma'azami sake dubanta sannan ya ce ke zaki wannan aikin. Ki nemo mana wane ne Bat a cikin CID. Daga haka ya ɗauki folder da ke wajen ya fice daga ofis ɗin. Malika ta yi kasake tana kallon Yusuf. Na tsana binciken cikin gida. Ta ina zan fara? Wa zan fara zarga? Ta ya zan yi wannan aikin, Yusuf? Ta ƙarashe tana furzar da huci. Yusuf ya ɗan girgiza kai yana murmushi kafin ya ce ‘yan dabaru kawai zaki, ki zaƙulo mana mai cin amanar ƙasa da al'umma cikinta. Don duk jami'in tsaron da ke hulɗa da ‘yan ta'adda, maciyin amanar ƙasa ne da al'ummata. Yusuf ma ficewa ya bata nan tsaye gumi na tsatsafo mata. Ta kuma furzar da huci tana ɗora hannayenta akan tebur. Ko shakka babu ta fahimci Ma'azam so yake kama ta, shi yasa kawai ya bata wannan aikin. Dan idan kana so ka kama mutum sai ka saka shi ya kamo maka kansa da kansa. Yanzu me za ta yi? Dole ne ta nemi taimakon chief. Dan idan ba haka ba ta yi imani Ma'azam sai ya fahimci ita ce take masa zagon ƙasa. Da wannan tunanin ta fice daga ofis ɗin tana sakin huci, duk ta damu.
Kai tsaye ofis ɗin Chief ta nufa tana yarfe gumi. Chief ya tsare ta da idanu yana girgiza kai alamun me ke tafe da ita. Furzar da wani hucin ta kuma yi a karo na ba adadi kafin ta ce, "Ya fara zargi na, Chief." "Waye kuma ya fara zargin ki?" Chief ya tambaya. "Waye kuwa idan ba Mu'azzam Gamji ba? Ko ka san ni ya ɗora alhakin nemo masa mai mana zagon ƙasa a duka CID? Idan ba zargi na so mai ba, ai ba zai taɓa ɗora ni akan wannan aikin ba." Ta ƙara shi tana kuma shafe goshinta. Chief ya murmusa kafin ya ce, "To ki bashi abin da yake so mana. Ke kai masa mai yi muku zagon ƙasan." Malika ta jiyo ta kalle shi da mamaki kafin ta ce, "Kana jin abin da kake faɗa kuwa? Ni ce zan kai masa kaina ko kuma kai ne zan kai masa a matsayin wanda yake masa zagon ƙasa? Chief, kai ma ka san binciken cikin gida ya fi komai wahala a aikinmu." Chief ya murmusa kafin ya ce, "Ku duka yara ne a aikin. Ba ku san yadda al'amura suke gudana a wajenmu ba, musamman Inspector Gamji. Yaro mai ƙwazo, mai kuma son ya kawo sauyi a al'amarin tsaron ƙasar nan. Sai dai kash, da irin wannan ƙwazon nasa ina mai tabbatar miki ba za a bar shi ya je ko ina ba. Ko ni Jaji ban kawar da shi ba, akwai manyan ƙwari a sama da za su shafe shi, musamman idan suka lura zai kawo business ɗinsu cikas." "Su waye 'yan ta'addan, Malika?" "Suna nan a cikinmu, kuma ana dama harkar mulki da tsaro da su. Don haka kawo gyara ba abu ne mai sauƙi a ƙasa irin tamu ba. Sai dai talaka ya ta'addu'a yana neman ɗauki a wajen Allah, don shi ne kawai zai iya saita al'amuran ƙasar nan." Malika ta nisa, "Ni duk ba wannan ba, Chief. Ya zan yi da Inspector Gamji?" Chief ya murmusa ya matso yana shafa fuskarta. Kana ya ce, "Abu ne mai sauƙi. Idan ya gwada yana son kama ki, ke kuma sai ki tura masa makusancinsa a cikin rami. Abin da nake nufi, wannan shine lokacin da ya fi dacewa da ki gwara kansa da abokinsa." Malika ta yi shiru tana nazari, can kuma ta girgiza kai ta ce, "Ban fahimce ka ba, sir." Chief ya kuma murmusawa, ya samu kulli ya rufe ofis ɗin. Sannan ya janyo Malika yana faɗin, "Bari in fahimtar da ke." Ta ɗauki lokaci sannan ta fito daga ofis ɗin Chief tana kimtsa kanta. Ma'azam da fitowarsa kenan daga wani department ɗin, ya hange ta ta fito daga ofis ɗin Chief. Ga ta kuma duk a burkice, sai waige-waige take tana gyara zaman rigarta. Ya jinjina kai a hankali yana faɗin, "Mu je zuwa, sannan a hankali za mu kama ku." Da haka ya sa kai ya fice daga ofis ɗin gaba ɗaya. Fufure. Yau ce rana ta farko da ta soma shiga ɗakin Inne. Inne ta aike ta ta ɗauko mata ƙaramar jakarta da ke gefen gado za su fita. Za ta raka innan gaisuwa haihuwar jikar ƙawarta wadda ta haihu a cikin gari. Na aje ta tsaya tana kallon tsarin ɗakin baki a hangame, tana faɗin, "Kaga ɗaki sai ka ce ba na tsohuwa ba? Masu shi dai suna abin da suka so. An gaishe ka ɗaki, ka ci kuɗin gidan gona gaskiya." Daga kan da za ta sai ta hango wani ƙatoton hoto a saman gado. Inne ce zaune a tsakiya. Sai samari biyu sun tsaya gefe da gefenta, dukansu sun dafa ta suna murmushi. Ta gane ɗayan, Ma'azam ne, wanda ta san jikan Inne ne. Sai ko ɗayan da ko a mafarki ba za ta yi kuskuren mance kamanninsa ba, kuran tashenta ne. To ya aka suka yi hoto irin haka kamar wasu ahali? A iya sanin ta kuran tashi ya ce mata shi abokin jikan gidan ne. To ma sai da ta ga wannan hoton ta ga kamanninsu ya fito. Ikon Allah, to ko dai ‘yan uwa ne? Ba ta kai ga samu amsar ba Mama Hindu ta shigo tana faɗin, "Wai ke a Jidda an aike ki kamar an aiki bawa garin su? In ne tana ta jiran ki za ku fita?" Sai ta yi tiris, ganin yadda Ajidda ta kafe tana ta kallon hoto. "Ke Ajide, wai ba kya ji ne?" Sai a sannan Ajidda ta jiyo tana duban Mama Hindu, sai kuma ta soma nuna mata hoton ba tare da ta ce komai ba. Mama Hindu ta yi ɗan gajeren tsaki ta ce, "To sarkin shiririta, wane ne bako cikinsa a wajenki? In ne ce biki sani ba, ko kuwa Ma'azam, ko Musaddiq ne biki sani ba?" Mama Hindu, kika ce menene sunan wancan da ke tsaye daga ɓangaren hagu? Ke wai duk zuwanki gidan nan biki san shi ba? Kwanakin baya koma can Abuja gidan babansa. Amma ai ya jima a nan, shi Musaddiq ɗin. Ajida ta ce, "Kika ce sunansa Musaddiq? To ai shi ne kuran tashe. Na rantse da Allah shi ne kuran tashe. Wallahi ba zan taɓa mance kamanninsa ba. Dama jikan Inna ne?" Har maman yadda za ta yi magana sai kuma ta fasa. Ta ce, "Adan tambayoyinki har sai kun dawo, in ne na jiran ki yanzu. Tun ɗazu Malam Sadi ya tada mota, ke kawai ake jira." Ta ƙara shi tana janyo Ajida da ke ta faman waige tana kuma kallon hoton Musaddiq da ke ta sakin murmushi. Mamaki fal zuciyarta. Wai jikan gidan ne. Shi ne ya ce mata shi ba ɗan gidan ba ne? Babu abin da ya haɗa su sai abota da yake da ɗan gidan? Wato ƙarya ya mata kenan. To me yasa ya mata ƙarya? Me yasa ya ɓoye mata asalinsa? Dose ta ji babu daɗi, jikinta gaba ɗaya ya sanyi. Ta ji kamar an zare mata laka. Duk da wauta da shashanci irin nata, sosai ta ji zafin abin da kuran tashe ya mata na ɓoye mata kansa da ya yi. Sannan tana son sanin me yasa ya mata hakan.
Ranar har Ajidda ta koma gida tunanin da take kenan, ɓoye mata kansa da Musaddiq yayi. Sunansa kuwa a ranar kamar biya karatu, haka ta yi ta maimaitawa. Yanzu Kelly ba ta da lokacinta sosai, don tana samun majinyata da take kwantar da su a nan gidanta akai-akai. Idan ta baiwa Ajidda maganin gidan gona ba ta kuma bi ta kanta. Hakan sai ma Ajidda daɗi. Dan ba ta yi ne a gidan balle ta ga yadda ake shirka da sunan magani. Ko safiyar washe gari ma da za ta fita, ta ga an kawo ta mata ba ta cikin hayyacinta. Kelly ta ce a kawo bakin zakara da budurwar baro a musu barbara. Sannan aka buga kan bakin zakaran nan da dutse har sai da ya mutu, jini ya soma zuba. Kelly ta ce jinin za a baiwa matar ta sha. Sannan a shafe jikinta da sauran, shine maganin ciwonta. Ajidda ta girgiza kai kawai, ta fice ta nufi gidan Malama Hafsa. Daga yadda malama ta ga jikin Ajidda a sanyaye, ta fahimci akwai wani abu da ke damunta. Malama ta tambaye ta, amma sai Ajidda ta yi shiru tana duban malama. Sai dai bata sanar da ita abin da Musaddiq ya mata ba, sai ta so ma sanar da ita abin da ta ga Kelly ta yi. Malama ta nisa kaɗan, ta ce da yawa irin waɗannan bokayen sun ari sunan masu maganin gargajiya sun fake suna yin bokancinsu. Tabbas akwai masu maganin gargajiya na gaskiya, wanda Ubangiji ya huwace masu ilimin sanin magunguna. Sannan akwai malamai masu magani da ayoyin Ubangiji bisa tsari da shari'a. Sannan akwai waɗanda suke fakewa suke bokanci, suna yanka dabbobi ba da sunan Allah ba, suna ba mushrikan aljanu jini. Sai ki ji ana cewa wai a kawo baƙin jaki za a yi magani, ko a kawo farar tinkiya. Irin waɗannan masu maganin a Jidde, duk sun ɓadda kama ne suna shiga cikin nagari, suna bokanci da tsafi, suna shirka da sunan magani. Za ki ga akwai majinyata da ciwo zai ƙi ci ya ƙi cinyewa, ai ta kawo musu sunayen masu magani gari ya gari. Idan ba a yi sa'a ba sai ki ga an faɗa hannun irin waɗannan masu maganin, wanda bokaye ne masu shirka, ba wai maganin suke yi ba. Wasu ma sai su haɗa ‘yan uwa gaba, su ce wane ne ya maka jifa, alhalin ƙarya ne, tsabar bokanci ne da tsafi. Abu na farko da majinyaci zai saka a ransa shine, jinya fa bautar Ubangiji yake, kuma jarabawa ce da Allah ya jarabce shi da ita, domin ya ga zai iya haƙuri ya ci jarabawar ko kuwa zai kauce wa rahamarsa. Duk zafin jinya zunubi ake kankarewa majinyaci. Sannan su ma masu jinya wannan majinyacin, jaraba ce Allah ya jarabce su da ita, kuma duk ɗawainiyar da suke wa majinyaci, lada suke samu, wanda Allah ne zai biya su wannan ladan na haƙuri da ɗawainiyar da suke. Hadisi ne zo ingantacce daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce babu wata cuta da Allah ya saukar sai da ya saukar da maganinta, kowace iri ce kuwa. Neman magani ba haramun ba ne, kuma godiyar Ubangiji shine ka saka dukiyarka ka nemi lafiya da ita. Amma sai dai kar ka bari garin neman magani ka kai kanka ga halaka. Kar ka je wajen boka domin ya baka lafiya. Babu mai warkarwa sai Allah. Shi yake saka cuta kuma shi yake yayewa. Idan ya so ko baka sha komai ba sai ya baka lafiya, don shi ne mai bayarwa. Idan bai so ka samu lafiya ba kuwa, ko za a ɗaga duniyar nan da neman magani ba za ka samu ba. Tauhidi ne abu na farko da majinyaci yake buƙata a Jidde. Shi ne magani na farko da majinyaci zai sha. Ya saka a ransa Allah ne mai yi kuma shi ne mai hanawa. Idan ya tsira da tauhidinsa, ko da Ubangiji ya ƙaddari wannan jinya ba ta tashi ba ce, sai ya fatan ya ɗauki ransa yana mai imani, ba yana mai kauce Ubangijinsa ba. So tari za ki ji an ce an je wajen irin waɗannan masu maganin, an yi bori, an yi wa aljanu yanka, sannan an halaka. Daga ƙarshe kuma ba a samu biyan buƙata ba, don ba su suke yi ba, Allah ne mai yi. Ba a samu biyan buƙata ba, sannan an mutu ana kauce Ubangiji. Allah ya shirye mu baki ɗaya, ya kuma datar da mu, ya ba marasa lafiyan mu lafiya, ya tsare mana imaninmu da tauhidinmu, ya ɗauki rayuwarmu yana farin ciki da mu. A hankali a Jidda ta jinjina kai tana faɗin amin malama. Malama Hafsa ta miƙo mata ruwan addu'a da take bata, sannan ta haɗa mata da garin habbatus sauda. Ta ce wannan hayaƙinsa zaki mata a cikin ɗakin da take kwana, yana korar shaiɗanu. Sannan yana da kyau mutum ya riƙa yin hayaƙin habbatus sauda a cikin gidansa lokaci zuwa lokaci, domin yana kore shaiɗanu daga gida. Ajidda ta ƙara jinjina kai ta ce to malama, Allah ya saka da alkhairi, ni zan wuce. Malama ta ce to Allah ya nufe mu da dacewa ya kuma ba Nuratu lafiya. Ajidda ta kuma amsa da amin kafin suka yi sallama da malama ta fice. Abuja. Yau kusan kwanaki 3 kenan bata sanya shi a idanunta ba. Dan da ya tafi ran nan da daddare bata ƙara ganin shi ba, hatta wayar ma bai mata ba. Haka za ta yi ta kallon lambarsa ta ji kamar ta danna ta kira, amma sai ta fasa, dan bata san me za ta ce masa ba. Kasancewar yau Laraba ce yasa take ta jin wani farin ciki a zuciyarta. Dan tafiyarsa Alhamis ce kamar yadda ya ce. Har ga Allah ba farin cikin tafiyar ne fi yawa a zuciyarta ba, farin cikin za ta sake ganin shi ne. Ta yi shiru tana tuhumar kanta, me yasa take jin haka a kansa?
A baya za ta iya cewa bata taɓa jin irin haka ba ga kowa, har kuwa Sagir da suka kusan aure. Ko dan lokacin abin hannunsa take so ba shi ɗin ba? To me yasa yanzu da bata son abin hannun kowa take jin haka game da inspector? Karfa magana Anti Lare ta tabbata cewa son inspector take. Da sauri ta ɗago kai tana duban fuskarta a cikin madubi, ta kuma tambayar zuciyarta, sai kuma ta rintse idanunta cike da tsoron amsar da zuciyarta ta take bata. Ta ƙora fuskarta idanu ta cikin madubin, kafin ta ce, "So kake ka rikita zuciyata ne, inspector?" Ta yi saurin limshe idanunta tana jingina da jikin gini. Anti Lare da ke laɓa jikin ƙofa tana kallonta ta yi murmushi, a hankali ta ƙwanƙwasa ƙofar da yatsanta ɗaya. Sadiya ta yi saurin tattara nutsuwarta tana kimtsa kanta. Anti Lare ta shigo da sallama, hannunta riƙe da haɗin kankana. "Maza zo ki shanye wannan," ta faɗi tana zama gefen gado. Sadiya ta ɗan yi raurau da idanu, don kusan kullum Anti Lare da irin haɗin da take bata. Ta ɗan dube ta kafin ta ce, "Bari daina miki bayanin menene a cikin wannan. Kin ga akwai kankana ƙwallo ɗaya, sannan akwai sabuwar tsamiya ƙwara huɗu, sai tafarnuwa curi ɗaya. Ita kankana tana da tasiri a jikin 'ya mace, sannan tsamiya magani ce ita ma, tafarnuwa kuma antibacterial ce. Duk wata cuta da ta shafi mara tana magance ta. Yana da kyau bayan wani lokaci ki dinga yi wa kanki irin wannan haɗin, don yana ba da kariya daga cutar sanyi da ke addaban mu a gidajen aure. Sannan shi wannan haɗin, ko wanda ke fama da cutar sanyi zai iya haɗawa ya dinga sha, da izinin Allah za a samu waraka. A haɗa su waje guda a dafa, a dinga sha safe da yamma. Kin ga ba wani abu mai cutarwa na baki ba, maza ɗauki ki shanye." Sadiya ta ɗauka ta kafa kai ta shanye. Duk a kwanakin na haɗe-haɗe iri daban-daban masu inganta lafiya da matantaka Anti Lare ta dinga bata. Wasu ta mata bayani, wasu ko bata mata bayani, sai dai ta sa ta cinye ko ta shanye. Ga gyaran fata na musamman da take mata, har tana tunanin ko dai haɗa baki suka yi da inspector ne, shi yasa daina zuwa gidan. Har Alhamis ta yi babu inspector babu tafiyarsu. Sai abin ya soma damunta. Gashi Anti Larai bata fasa mata abin da take mata ba. Fatata ta kuma murjewa har wani kyalli da sheƙi take. Jikinta ya kuma cika, don tana iya jin hakan a tattare da ita. A kan kanta take jin ta canza sosai. Idan ka kalle ta dole ka so ka sake kallonta. Wasa-wasa sai da aka yi kusan sati inspector bai zo gidan ba. Ba abin ta tambaya ba, ba ma za ta iya ba. Idan ta zauna haka za ta yi ta kallon lambar wayarsa tana tunani. Wasu lokutan ta kwaɓi kanta ta ce ƙila ma ya mance da ita. Ƙila ma ya ɗauki ɗaya matarsa sun yi tafiyarsu. Wannan tunani shi ya fi ɗaga mata hankali. Kada ya ɗauki ɗaya matar tasa sun tafi. Tunda ya ce ba zai kuma tilasta mata komai ba. Maganganun Anti Lare suka riƙa dawo mata, cewa namiji baya son taurin kai da kafiya ko musu, don sosai suke rage darajar mace wajen mijinta. Sannan ta ba mijinta dama ya zama babban abokinta kuma abokin shawararta. Yanzu ita da inspector za su zama manyan abokai irin yadda Anti Lare take faɗi? Da kuma kallon fuskarta a madubin, zancen Anti Lare kuma zo mata, cewa babban aikinta shine rayuwar auren da ke gabanta. Dan aure ibada ne kuma bautar Ubangiji ne. Duk abin da ta gani a cikin aure ibada take. Ta sauke ajiyar zuciya a hankali, ta kwanta hoton fuskarsa na zo mata a ido. To, Sadiya kin kamu kenan. Ga kuma gogon naki biki so shi ba ma ya aka ƙare, bale kin faɗa son shi. Ko da yake, shi ma ya kamu iya wuya. To ko ya za a ƙarƙe? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.